Matsafi duk inda ya ba zai ci nasara ba, in ji Allah. Duk inda matsafi ya kai ya komo, ba zai taɓa nasara ba duniya da lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa matsafi hukuncin shi a wajen Ahlus sunna wanda yake ittifaki babu saɓani, na farko tsafi din shi kanshi haramun ne, babu wani saɓani a ce wasu sun ce makaruhi kaza, kaulan wahidan. Ina fata an gane, magana kwaɗe ce tallin tal, tsafi haramun ne, matsafi kuma kafiri ne da ijma'i malaman musulunci. Idan ya yi yaƙinin abin da yake yi, ya san Allah ya haramta kuma ya ci gaba da ya fita a musulunci. In kuma shi yana akan jahilci, bai san cewa Allah ya haramta ba, to yana aikata babban zunubi. Kun gane? Duk da haka bai sha ba, ba wai an yafe mishi ba ne ba, yana aikata kaba'ir zunub. Amma in ya san ayoyi sun haramta ya ci gaba kuma, shi ya kafurta. Ke sa tsafi haramun ne ta kowace irin hanya. Waɗansu kuma da wannan suke cin abinci yanzu. Ita ce kasuwar ma da take cin abinci wurin 'yan siyasa. Idan kana da wani ƙwararren boka wanda zai sa a ci zaɓe, kai kanka ma za ka samu shiga, ba ma bokan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga inda lalacewar mu ta kai kenan. Da sunan kuma ana sallah, ana azumi, ana kalimatin shahada. Allah tsare mana imanin mu. Allah.